Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Yau za mu shiga cikin littafin nan Gandoki, wallafar Walin Katsina Alhaji Bello. Littafin shi ma da aka rubuta shi sama da shekaru 80 da suka gabata. Marubucin Alhaji Muhammad Bello ya fara da cewa: Sarkin yaƙi Gandoki an nufe shi da tsawon rai da son kutsawa cikin yaƙe-yaƙe da shiga haɗura. Haka kuma dukkan wuraren nishaɗi yana ciki. Shi baya tsoron a gayyace shi ga komai, duk inda ka ji ragum da shi a tsaka. Ba kwa domin komai ba sai dan ya kallo kawai ya bada labari. Da haka ake ce masa na Garba katsalandan ba da ruwanka ba. Amma al'adarsa ba ya son yin ƙarya sai abin da ya gani da idonsa ko ya kyautata jinsa. Saboda haka ya himmatu shiga malamai don neman taimako da gudun ɓacin rana. Ya ƙoshi da kau dabara da tauri da kaskaifi da sagau da layar zana da baduhu. Kuma gashi gwani ne wajen bauɗiya kamar a ce yafi kowa. A cikin haka har ya gamo da layar ƙaƙa kai ka fita. Da ya samu wannan muradinsa ya biya kenan. Domin wanda duk ya gamo da ita ya tsira da dukkan masifa, ko an daka a turmi ya fitan Allah ya so. Wata rana ya tara yara yana zana musu yaƙoƙin da ya halarta duka. Ya ce musu da shi Shehu Ɗan Fodiyo ya yi yaƙi a Alƙalawa da Alwasa da Tsuntsuwa da sauran irinsu. Tafiyar Sarkin Musulmi Bello Birnin Gwari zamanin Shehu da shi a tsakani. Dukkan jihadin da Fulani suka yi suka mallaki ƙasar Hausa da shi a ciki. Shi ne kan uwar game cikin basasar Kano da ya matsin Mala Halila a Bauchi. Sa'ad da Umar na Gwamatse ya fita yaƙe-yaƙensa har bi da Basawa da Kamukawa a da Karkarawa da Gwarawa da shi ciki. Komowa Ibrahim Sarkin Sudan na Kwantagora Birnin Gwari zamanin Sarkin Gwari Barau da shi a ciki. Shi ne ma wanda ya kori Sarkin Maraɗi da Hasau waɗanda Gwarawa suka gayyato. Da suka gaba dama suka ce a mazaya ko a kai iri gida. Ana cikin haka ya ji labarin Rabayaba yana ƙasar Kanuri har ya tada zaune tsaye. Da ɗokin ya kwashe shi ya garzaya da gudu sai can. Yara suka ce, Sarkin yaƙi, kai baka mutuwa ne? Ba wata masifa da take samun ka cikin halarta irin waɗannan wurare. Ya tashi tsaye kirari ya ce, sai ni gyauro mai ganin baɗi. A gawa yara Gandoki ya halaka za ta same ni bayan an tsare ni da gare ta. Gani kuma tare da laye ƙaƙa kai ka fita. Ni da nake shirin faɗa da aljanu balle mutane. Aljanun da ke cikin duniyar nan duka ni ne kansu. Ni ne ƙarfe ce ƙarafa na Garba. Ni ne dodo ko da na goye na tsoronka. Ya ce ai akwai wani wanda ya fi waɗannan, shi ne yaƙin da muka yi da Nasara. Tun suna ƙasa har suka zo Kurmi har Bidda. Ni ne na ja su Kwantagora, ga su da igwa da mai ruwa da bindigogi iri-iri. Da na ga mutanenmu sun tsinke sai na rabu da su. Na tafi har ƙasar Hindu ne ta yaƙi da aljanu. Da dai yara suka ji haka sai suka nace masa. Shi dai sai ya ba su labarin yin faɗa da Nasara da kuma karan da ya da aljanu. Wannan shine abin bukatar su, domin kowa ya fi son ya ji labarin zamanin da yake ciki. Ya ce daidai ne, amma labarin nan kun riga kun karanta shi cikin littattafai. Suka ce duk da haka ba za a yi kamar naka ba, domin ka halarci wurare da kanka, ka bugi jaki, ka bugi taiki, ka san farko, ka san ƙarshe, ka san irin labarin littattafai, ka kuwa san irin labarin da muke so mu ji, har ma manya don su yi dariya su faranta zuciyarsu, yadda duk wani ba zai kwalkwale shi kamar ka ba, ba zai iya feɗe biri har wutsu ba yadda muke so. Kuma mu sha'awa ce da abin ban dariya buƙatar mu ba labari ba. Ya ce haka yake, kun ba da baka ga gwanin harbi, kun yi tambaya ga ɗan gida, kowa ya karkaɗa kunnen sai sha labari. Mun fara da sunan Allah, mun yi salati bisa ga fiyayyen talikai. Allah ya karɓi ranmu cikin addinin musulunci game da imani, amin. Da rahama ta sa wadda ta isa kowa ba domin aikinmu ba, ya sa mu cikin ceton annabinsa gobe kiyama. Don albarkacin Shehu Muhammad Tijjani, yarda Allah ta tabbata gare shi, amin. Ya yafe mana izgilin da muka yi da wanda za mu yi domin daraja masu daraja, amin. Tuntun da tasowa ku kuna ji ana cewa wai akwai waɗansu mutane da za su fito daga cikin ruwa. Da miyan bakinsu suke rubutu, idan suna magana sai hayaƙi ya riƙa fita daga cikin bakinsu. Ba su da wani abinci sai kwai, suna da idanduna hurhuɗu. Za su zo su mallake duniyan nan duka. Wannan magana ta zama kamar tatsuniyar da ake hira da ita cikin dare. Kwanci tashi har kuka data. Wai ta komo dahir. Fatake masu komowa daga Kurmi suka riƙa ba da labarin Turawa sun kama yaƙi da arnan Kurmi. Ba sauran shiga da fita a cikin wannan ƙasa.
Da jin haka mu nan Najeriya ta Arewa sai muka so makartar ƙasa da kirari da gyaran dafi da makamai da garkuwoyi da ɗamaru game da kambuna. Muna fata Allah ya kawo su, domin mun ga muna da bindigogi da sango da kibau waɗanda aka shafe su da dafin zabgai mai kare dangi, da kuma dakaru waɗanda ko wuta aka ce su shiga sai su shiga domin tsananin yaƙi da bin umarnin sarakunansu. Ga mu kuma da mashahuran barade kamar su Malam Hassan da ɗansa Jimfi a Kwantagora, madakin Tagina a Kagara, Bauna mai duban reni na bako, Ƙaura Hassan a Maraɗi, ɗan Waira a Katsina, Jarmai a Kano, Ahmadu a Damagaram, Kacalla a Borno, Tagwai Dutse a Zazzau, Mai Turare a Sokoto, Barau a Birnin Gwari, Magaji ɗan Yamusa a Kafi, Sama a Argungu, ɗan Yaya a Ningi, haɗa duk da Makau Makokon Nufe. Suna nan da yawa waɗanda ba su kunya kowa in wuri ya ƙure musu. Dubi misalin ɗan sarkin Roma ɗan Were wanda aka harba da kibiya a idanunsa. Uban ya tsaya ya ce a cire, idan ido guda ya yi ƙwalla a sare masa kai, ba ɗansa ba ne. Haka aka yi, ko ƙifta ido bai yi ba. Haka ma da ke ɗan bako kuma Kagara aka harbe shi a diddige, aka yi aka yi a cire, abin ya faskara. Sai ya murɗe ta taka likafa sai da aka sauka. Maza kama suka tara, amma halinsu ya bambanta. Gashi kuma mun ji Turawa sun daɗe suna daga da arnan kurmin nan shekara da shekaru. Suna faman yaƙi da matansu kurum, tun ma ba su fara yaƙi da mazajensu ba. Jin wannan labari sai ƙara ƙarfafa mana zuciya da himmatuwa bisa ga taryarsu da yaƙi in Allah ya kawo su. Har yaranmu da makaɗanmu suka ƙosa akan jinkirin zuwansu. Sai suka sa waƙar taƙai suna cewa nasara sun daɗe ba su zo ba, ba nasara ba 'yan soja. Suna rawa suna buga guntun itacen taƙai domin murna ana so su zo. Ashe ba a sani ba, ka da mage bayan ka ba ne. Na ce da jama'a ba a nan take ba, an danna bodari a kan. Domin na halarci yaƙoƙinsu da juna, ban ga yadda za a yi yaƙi da abin da ba gani ba, sai dai a yi fitakku su fitar banza fitar da ba kai. In ku an yi, a yi fitar duhu. Sai kuma na je na ruwan gandoki ko an daka a turmi da mu cikin masu fita in Allah so. Bayan jimawa kaɗan na cikin Kwantagora sai muka ji Turawa sun kama Bidda da yaƙi. Suka tara Abubakar ke sarki. Shi ne wanda ake masa kirari ana cewa Garba faɗa da nasara. Yana daga cikin zuriyar Masaba, shi kuma mashahuri ne cikin yaƙi da kyauta. Har ana yi wa sarakunan Hausa kirari da kirarinsa Wandara Masaba. Da suka sauka a Bidda suka tarar da jaruma cunkus da bindigogi masu yawa. Sai dai Makau da ya tafi yaƙi ƙetare da waɗansu mazaje kaɗai ne ba su tarar ba. Da na ji haka sai na ce ba mu barin kallo ya wuce mu. Sai na shiga dagumma na nufi can. Na bar matata da ɗana Garba Gagare da godiya ta hurɗa da sauran tarkace na a gida. Na miƙa ni kaɗai ƙwal, ban zame ba sai cikin Bidda. Tun kafin su iso Lafe ne ƙanan sarki ya tarbe su a Saffe. Muka isa tare, muka kwana 3 muna artabu da su. Da muka ga jama'an mu ta yi rauni sai muka komo muka faɗa sarki. Amma ni a cikin raina na ce ashe abin na yi ne. Sai na fa suka shiga sulke da wake suka tarbe su da yaƙi. Shi kuwa sarkin Nufa Abubakar yana cikin gida sai addu'a yake yi. Da ya gama ya shiga sulke da ɗamara da tumami'u ya cunkus ya fito ya hau sai ka ce giwa domin kwarjinin da Allah ya bashi. Sai ga wani bawan sarki a sukwane ya faɗi gaisuwa ya ce ba gadoji wata ranka ya daɗe. Maza sun sha kashi. Idan baka motsa ka fito ba daga za ta fashe. Sai giraransa suka kaɗa jijiyar goshinsa ta miƙe domin fushi da jarantaka. Ya tasan fagen fama ya sauka a tsakiyar sarari ya zauna ya zama kamar dawa haƙo mai gigi ka taɓa. Soja suka yi ta zubo masa harsashi sai ka ce ruwan sama. Bai kula ba sai tasbaha sai yake ja. Sai idan toka ta masa yawa ya sa hannu ya karkaɗe rigarsa kawai ba abin da zai same shi. Sa'an ne ya ce wa 'yan bindigarsa su durƙusa, suka durƙusa suka goce bindigogi hayaƙi ya murtuke sama. Maza suka yi mutsa. Mutane da yawa suka yi shahada a wannan karo. Aka kashe Sabo ɗan Maliki da Bashar ɗan Aliyu Gandi da sauran jama'a masu yawa. Da ɓarna ta yawaita sai inda ma sun je cewa sarki idan baka ɗaga ba jama'a za ta halaka duka. Da ya tashi bai shiga gari ba sai ya zaga ya tafi Lemu ya sauka. Gari kuma ya ɗaɗe kowa ya ta kansa. Da ƙura ta natsa aka aika sarkin Nufa Abubakar ya komo babu yaƙi. Ya komo aka yi lumana, amma fa duk lokacin nan zaman daɗin doya da manja ne ake yi. Ana nan cikin zaman lumana sai wani bature ya shiga gidan sarki ba tare da izininsa ba. Sai sarki ya sa na tsinke masa kai da takobi. Wannan abin fa ya sake tada zaune tsaye. Na je ko ohe na ruwan gandoki.
Da sarki ya ga abin da ya sa aka yi ba daidai ba ne, ya zama kamar warwarewa amana ce. Sai ya fita ya nufi Lafayi, daga nan har Kafi. Ya dai rasa inda zai sa kansa, domin kowa ka gani cikinsa ya ɗori ruwa saboda tsoro a wannan zamani. Sai ji labarin Turawa sun koro Sarkin Sudan Ibrahim, yana zaune cikin ƙasar Zazzau. Daga can ya nufo Zaria, ya tarbe shi a Ƙaya. Sarkin Zazzau Kwasau ya masa karamci mai yawa da zai wuce. Amma da ya zo sai ya sauka cikin Maska, unguwar Yakurtawa, bai isa can sansani wurin gaba ba. Bayan fitarsa daga Bidda, sai aka naɗa sarkin Nufan Muhammadu Mako. Suka yi sulhu da Turawa, domin su suka komo da shi ma tun daga ƙetare inda ya kai yaƙi. Jama'a duk ta komo ta zauna yadda take, duniya ta komo sabuwa ga masu cinta. Mai haƙorin yaƙi ya ce a bar sarkin Nufa Abubakar, kada a bi shi, a tire baya raba kare da kura. Na ce waɗannan mun ga yadda taku ta ƙare. Bayan haka sai Turawa suka tashi daga Bidda suka nufo Kwantagora, tudu makwantar rikici. Na ce abu namu kura da kallabin kitse, wanda ɗokinsa ya kawo shi har nan, balle abu ya nufi gidanmu. Sai na sake kama na bi rundunarsu, da ni da yaron da na samu a Bidda, ana ce masa Indagana. Ga mu nan ga mu nan har muka sauka Wushishi. Alƙalin Wushishi Muhammadu ya aiko musu da kayan sauka, domin ba su tarar da sarkin Wushishi Ibrahim ɗan Maduba ba, ya tafi Kwantagora. Ko da kwa nufinsu can suka tasarwa. Magaji Dodo ɗan Tani da manyan gari suka yi shawara kada a kai musu ko kurɓin ruwa. Sai alƙali ya ce faɗan da baka iyawa mai shi wargi. Na ce kai wannan alƙali mun ga taka, amma magamu. Gari na wayewa suka ce suna son mutane masu ɗaukan musu kaya. Wannan abu fa shi ya ƙara tada hankalin mutanen Wushishi. Cikin dare ne da ƙaƙe na shiga gidan alƙali ne sallama. Ya fito daga shi sai ya fanzani. Sai na shaƙe shi, Indagana ya riƙe mu muka yanke kansa. Da na ɗauka na garzaya da gudu sai Kwantagora, na kai wa sarki, na ce masa kaji kaji. Ya ce a gaishe ka, haukanka na amfaninka Gandoki. Na ce tana amfani na tare da kai. Da gari ya waye Tura suka ji abin da ya faru ga alƙali, sai zuciyarsu ta ƙara ɓaci bisa ga wannan mugun aiki da aka yi. Da dare suka haskaka wata irin fitila mai haske da yawa, mai launi iri daban-daban cikin haskenta. Da mutanen Wushishi suka ga haka sai suka miƙa kura har Ogu da Tagina da Kagara, wai za su Kwantagora domin can ne matsera. Jarmai Ɗangara mai garin Ogu shine wanda yake tsananta wannan fitina. Ɗan mai gishiri aljan mai kan ƙarfe, Allah ya kiyashe mu da sharrinsa, amin. Jarmai kuwa ya ce shi ba ya tashi in ba ya ji an ci Kwantagora ba. Da an toye garin, in sun juya da safe sai mutanen Ogu su zo su share tokar su zauna, amma fa da kaya a ɗaure. Haka aka yi ta yin wannan abu. Mutanen Tagina da Kagara da suke maƙwabtansu ne, ko ruwa sun kasa haɗewa saboda tsoro. Daga nan Sarkin Sudan ya tara jama'a tasa, ya ce ya shawarce su bisa dai kada a yaƙi da Turawa, in dai saboda shi ne su zo gashi, in za su kama shi ne duk ɗaya, don kada ya zama an hallaka jama'a saboda shi. Ni kuwa sai na miƙe tsaye na ce faufau, ɗan Galadima Buwaye da Uban Doma Dikan Kaka da sauran sarakuna duka suka ce wannan ba ta yiwa, ran sarki ya daɗe. Yadda dai Gandoki ya ce haka za a yi, ba mu yin ƙaurin suna banza. Sudan duk tana tsoron mu, sa'an nan a zo a kama ka kamar mace, kuma mu ne jikokin Shehu na kusa. A ji mu ne muka so mu ba da kai sulub, ba a ga inda aka murje haki ba, ba a ga inda aka tada ƙura ba, balle a ce lalle maza sun yi aiki a wannan wuri. Wannan ba ta yiwa, ba mu bar wa baya abin faɗa har abada. Sarki ya ce shikenan, ko da haka nake zato. Na taɓa ku ne yanzu inda kuka kwana. Allah ya kawo su ran nan a yi juye ba ni ƙwarya. Ranar Talata daga Matacibu Turawa suka aiko manzanni uku zuwa ga sarki. Kafin kyaftawar ido na datse kan biyu daga cikinsu da wawilo, tun ba a ji ko jawabinsu ba. Na ce ɗayan ya koma kai labari. Na ce masa ni ne Gandoki na Garba, sarkin yaƙin musulmi. Rigima ciman maza. Mazaje fa suka shiga yin ɗamara, aka yi tafar da sulke da kayan lafuda da kwalkwali da buke da bindigogi da takubba har da masu. Domin tsananin jaruntaka wanda duk ka gamu da shi sai ka ce ran sallah ne ko wani biki, don murna za a yi shahada. Na ce mu masu biɗan faɗa daga nesa, balle ya tarar da mu a gida. Ranar Alhamis kuma suka aiko manzanni biyu. Sarki ya ce Gandoki kada ka kashe su, ba a kashe manzo, amma a ba su su koma su faɗa musu, mu ko da a shirye muke. Wanda duk ya dubo rikide-rikiden Sarkin Sudan a lotin nan ya san akwai magana.
Tun ranar Asabar rundunar yaƙin mu suka so mu fita ƙofar na Gwarji. Ranar Lahadi 10 ga watan ƙaramar sallah, mazaje suka sha ta daga aka gwabza, kowa ya koma ya ja da baya. Aka koma aka sake yin karo. Wanda da ya ga sarkin yaƙi Gandoki ya san ba da na bi a wannan zamani. Inda duk na cire ƙafa kuwa nan Garba Gagara babban ɗana ke mayarwa. Sai kirari ake masa, Gagara namijin maza. Doki ba haye ba ne, gado ne. Sai na cewa Aliyara sarkin bindigu, 'yan bindiga duk su yi sahu suka yi. Aka goce a kwarori, duniya duk ta baki kirin da hayaƙi. Kunnuwa kamar su kurince, ƙarar bindigogi na kowane sashi. Ta zama sai ka ce hadarin kaka. Sai na shiga cikin abokan gaba ina kirari, ina ta fulle kawuna, ina cewa wane ne bai san Gandoki na Garba ba? Ni baki barin sarki, a gaya maza Gandoki. Ana aka kashe Galadima Mujahidi da mai gari Gwadabe da waɗansu mazaje masu yawa. Ba domin Allah ya sa na ci na sha ba, da ta wannan ta kwashi. Mai gari Gwadabe kuwa tun kafin ya fito daga gida sai da ya alwala ya sallah raka'a biyu, ya tara iyalansa ya roƙe su gafara, ya ban kwana da su, ya ce Allah ya tara mu a Dar Salamu. Abin da ya sa haka kuwa, tun da can farko ana masa tsaye gunguma wai ya sayo wa iyalansa takalman gudu don tsoro, domin ba a ji ya ce komai ba cikin shawarwarin da ake yi. Ashe ta ciki na ciki, maza dangin gwarjiya sai an fasa akan san mai ƙwaya. Ka sani ba abin da ya karya gwamutsa sai mai ruwa da aka buga mana. Jarumawa suna nema su yi gaba, dawaki suna togewa domin tsoron ƙarar mai ruwa wanda ba su taɓa ji ba. Da na ga haka sai na fusata, na sauka, na ɗauki garkuwa na shigan musu. Ɓarna bisa ɓarna ta auku a wannan wuri. Sai ka ga doki ya wulli ya yadda mai shi. Abin da ya babu dama. Allah ya kiyashe mu da mugun gani da mugun ji, amin. Sarkin Sudan ya sauka ya zaune ya harɗe zuciyar nan sai ka ce ƙasa. Ba abin da ya motsa shi. Idan aka yi wa ɗauki sai daka jama'a tsawa, da waɗanda aka koro da waɗanda suka yi kora, duk sai su juya a guje. Ibrahim sarkin Nasara ci maka yaƙi na Abu. Da sarakuna suka ga ba dama, ɓarna ta yawaita bisa jama'a, suka ce ranka daɗe, bugun da baka iya ramawa gwamma ka guje masa. Suka yi suka yi ya tashi ya ƙi, ce gudu kan babu. Ni kuwa na ce ran sarki ya daɗe, da gudu gwamma ƙuna baƙin wake. Ya ce wannan batu bai saba ba sarkin yaƙi. Kafin ya tashi sai Allah ya ba su wata dabara, suka sa aka rufe gidansa da ƙofar da zai shiga. Domin sun sani in ya riga ya shiga gari har ya kai gidansa ba shi gudu har abada, sai dai a yi mutuwar kasko. Saboda tsoron haka suka yi wannan dabara. Da ya hau ya nufi gari sai ya tarar da ƙofar gari a kulle, sai ya salati ya ce sarakunan da suka sa aka yi haka sun cuce ni. Ya karya linzami ya zaga birni. Nan take gari ya fashe. Iko ya tabbata ga Allah, shine mai aikata abin da ya so. Abin tausayi da firgita na wannan wuri, mu da kanmu muka kashe junanmu domin rashin sani. Mai ƙaramin ƙarfi ya ga ta kansa. Ga yara da manya buya-buya cikin dawa sai ka ce fari, ga kishi da yunwa, ga wahalar tafiya cikin daji babu ko takalmi, ga ƙurar dawakai game da zafin rana. Wannan barna da aka yi ta cikin gudu ta fi wadda aka yi cikin yaƙi. A wannan gudu ba ta dukiya ake yi ba. Ni sai na sa mata ta gaba da ɗana Garba Gagare da godiya ta hurɗe da barana Indagana. Ban ga wanda hankalinsa bai tashi ba sai wani mahaukaci wanda ake ce masa Kwaso sarkin yaƙi. Sai kaga yana gudu yana zamiya kamar ya hau doki, ya ɗamara cunkus da tsummoki, ya rataye goruna da dagage, bai kula da abin da ake ciki ba. Yana cewa bagazam bagazam, dawa maganin dawo, dawa maganin dawa. Bayan haka mutanen Wushishi da Ogu da Kagara suka haɗu da sarki a don Wushi ba. Gudun nan fa ya zama dole ne a gare mu in ka ɗebe mutanen ƙasar na asali da aka tarar da su. Saboda haka har arnan Ungwai su ne mana dariya, suna kiɗi, suna rawa, suna waƙa, suna cewa kwaram kwaram da kaya suna gudun nasara. A cikin gudun nan 'yan maza suka kasa, na ci gudu har na gaji, kishi da yunwa suka sha min kai, na faɗi sai buɗe baki. A cikin dare maciji ya sari Indagana yaro na, aka ɗora shi kan godiya. Da can kwa mata tana kai, Garba Gagare yana janta da wani ɗan jariri a bayan su. So uku kenan akan godiya ɗaya, an ɗore su da rawani don gudun faɗuwa wurin gangara rafi ko gingiɗi cikin dare. Garba Gagare yana rataye da goran ruwa, Indagana yana rataye da goran tsabar da aka jiƙa musu a kwacciyar siddi. Idan ya afa sau biyu ya buɗe wa na bayansa su afa sau guda. Kai co Allah wadan ɗan wani ba shi ko tausayin tsohon nan. Sai Garba Gagare ya lura idan kishin ruwa ya dame su sai Garba ya ba su su kukurɓa.
Don su jiƙa maƙoshinsu. Idan ruwan ya ƙare kafin a samu wani, Garba sai ya ɗebo musu langaɓin ganyen kalgo suna taunawa don su samu miyan haɗewa. Sai ka ga mace ta naɗe ƙafafunta da kallabinta shine kamar takalmi. Wata ta faɗi tana buɗe baki za ta mutu don ƙishirwa da yunwa. Ita kwance ɗanta kwance. Waɗansu mazaje sun rabu da iyalansu, ba san inda suke ba. Allah ya tsare dukkan musulmi da fitina da tashin hankali duniya da lahira, amin. Muna cikin sansani da daddare cikin buka ganye, yarinyar nan ajali ya same ta. Kafar Indaga kwa da maciji ya sara. Sai zabgewa take, sai tsutsa da mugunya ke fita. Da safe na ɗora su kan godiya na ɗaure, na miƙa Garba Gagara asalwai, sai dafi ya ɗebi Indagana. Suka yi kamar su duka za su faɗi. Ga wari ya sha mana kai, duk 'yan tsummokinmu sun jiƙe da ruwan miki. Kwamfasai ruwan haɗewarmu ya ƙare. Sai na tafi garin Buruntu na miƙa Indagana linzami, Garba Gagare ya bi kurmi garin neman ruwa. Ban koma wurinsa ba sai da maraice na same su a haye zaune, sai zazzare ido suke yi. Da na ga alamar sun sha wuya na tambaye su dalili. Indagana ya ce mun gangara cikin rafi garin mu taka tudu, sai na fusgo linzamin godiyar muka komo dukkanmu rica cikin kwari. Allah ya sa tsohuwar nan ta faɗi waje ɗaya ne kuma waje ɗaya. Sai muka yi ta kuka da harguwa da salati. Gashi wurin ku babu mai jin kan wani sai Allah. Kowa ya zo zai kaimi ya haye. Can fa na tunani namiji ne, sai na tashi na kama godiya na haye da ita. Na ɗaure ta a wani itace na zauna. Tsohuwar nan kuma ta kwaso kayan mu ta hawo da su. To ga dare ga kuma dare yayi. A nan fa aka yi kokowar sahorami da sahoro, dukkanmu ba mai iya hawa. Har ka zo ka same mu. Daga can sai ga Garba Gagara kasam kasam ya ci ko gora da ruwa. Sai muka ɗauki murna da buɗe baki kamar mu haɗe shi. Shi ne ɗaya tangan da goma, bajimi ɗan bajimi. A nan kuma muka kukkurɓa hankulanmu suka komo. Na ɗora su na kama ragama muka tafi. Ana cikin gudun nan an tasan ƙasar Birnin Gwari. Ni sarkin yaƙi na tafi wurin sarkin da kaina na ce, ranka ya daɗe, ga mu korarru, ga tura biye da mu, ga mu kuma tare da sarkin Gwari Barau. Ka kuwa san abin da yake tsakaninmu da shi. Banda dole da fin ƙarfi babu abin da zai zaunar da shi a cikinmu. Shi ko ba ɓoye yake ba a cikin jarumawa. Kaji an ce tilas ita takan sa shiri da maki, ita kaɗai kwa ta zaunar da shi a nan. Kullum muka sake ya shiga Birnin Gwari ya tara bakan da ke cikin ƙasarsa. Ya nemi saka abin da muka yi masa mun kaɗe. Mun zama gaba kura baya siyaki kenan. Sai ko da a yi mutuwar kasko. Sarki ya ce haka nan ne Gandoki, to ina dabara? Dabara tana gare ka, kai ka san abin da ya kamata. Ni dai na faɗakar da kai ne domin kai ne wuƙa kai ne nama. Ya ce a tafi a zo da shi. Da dai na ji haka sai na ɗebi dakaru muka tafi inda yake, muka tare yana sallar la'asar. Na sa aka kewaye shi da duka da sara da suka. Hurɗin da ƙato, kishin iya mu bar dangwari. Duk abin nan sai ya zama a banza. Ba abin da ya kama shi ciki. Na zaburo na kama wuyansa na murɗe da ƙarfin tuwo. Na ce in ka san wata ai baka san wata ba. Ni baƙi Gandoki baran sarki. Da muka zo muka gaya sarki hankalinsa ya tashi, dan shi bai umarce mu da yin haka nan ba. Ya ce ba mai yin wannan aiki sai kai Gandoki. Haka hankalinka yake tutur na madalla tur. Waɗansu kwa da basu sani ba suka ce wa mutanen Gwari ne suka aiko sarkin Sudan da labarin halin da Barau ke ciki. Dan su ma suna gudun kansu, kada ya shiga garin a tada zaune tsaye, ya kuma zame masa alaƙaƙai ƙadangaren bakin tulu. Saboda haka ne suka ƙulla wannan makirci. Ba haka ba ne, jihon duhu suka yi. Mu nemi cikawa da imani cikin musulunci ga Ubangiji bisa ga kowanne hali. Haka muka tafi cikin jeji ba cin yau balle na gobe. To ma sauraron ma nan za mu sa aya cikin wannan fili. Kun saurari wannan labari daga cikin littafin nan Gandoki, wallafar Walin Katsina Alhaji Bello, littafin da aka wallafa shi sama da shekaru 80 da suka gabata. A nan ne kuma Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya, mu haɗa shiri na gaba.